Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Kamar yadda na faɗa, batir da na nuna, wannan shine abin da nake amfani da shi wajen aunawa. Kwanaki mun nuna yadda za ka auna batir 18650. Kamar yadda kuke gani, wannan board ɗin yana ɗauke da batir, har gidan batir guda 12. Ma'ana zan iya discharging na batir 12 kenan. Wannan da kuke gani, wato ko da ba wuta, ina amfani da batira guda huɗun nan in parallel, su suke bada supply, power supply ne na wannan. Nan kuma wajen cajin sa ne, inda in na sa wuta ko kuma in babu batir ɗin nan, zan iya sa cajan waya ko wani caja 5 volt ta yadda zai ba wayan nan wuta. Nan kuma gidan batir guda shida shida guda biyu nan 12, zan yi cajin batir ɗina 18650 guda 12. Nan kuma zan yi discharge nasu don auna. Kamar yadda kuke gani, in na kunna, ga su nan duka sun kawo wuta. To yanzu na sa batir kawai sai ya fara aiki, sai in seta a voltage nawa nake so ya tsaya, kamar yadda muka nuna a karatuttukanmu na baya, in ban manta ba. Shikenan, sai in danna, sai ya fara aiki har yayi discharge. In dai batir ɗin voltage nashi bai wuce 15 ba, za ka iya amfani da wannan. Sannan amp nashi bai wuce 10 amp ba, voltage 15, amp shi kuma 10 amp. To idan ya wuce 10 amp, voltage kuma ya wuce 15, to sai dai in yi amfani da wannan. Yadda kuke gani, shi ma yanzu za ku ga wayan nan kai guda biyu ɗin, ga negative ga positive, wanda zan sa a jikin batir ɗin da zan yi discharge nashi. Za ku ga wayansa yana da kauri saboda yana ɗaukan amp da yawa. Ko da amp 100 ne zan iya amfani da wannan. Za ku ga a nan kamar yadda muka yi abin nan ɗin, gashi nan shortcut 0 to 200 volt and 0 to 100 amp battery testing and charging. Zai iya yin caji, zai iya yin testing in dai daga voltage 0 har zuwa 200, amp kuma daga 0 har zuwa 100. Nan kuma wasu note ne. Nan kuma yauwa, dole in za ka yi amfani da wannan, kamar yadda na faɗa, dole sai ka san ka'ida na a wannan mai yake da suna Ohm's law. Yanzu gashi nan, da yake batir ɗin da yanzu na nuna muku ɗin yana da amp da yawa, ya wuce 10 amp asalinsa, shi yasa na yi amfani da wannan. Da na fara amfani da wannan, sai na ga zai ɓata min lokaci, sai na yi amfani da wannan. To ga resistor da na sa, wannan power resistor ɗin kowane ɗaya 2.2 ohm, 100 watt. 100 watt guda biyu in parallel zai baka 200 watt. Kun ga na haɗa in parallel, amma ohm ɗin fa 2.2 guda biyu, 1 over abin nan R, shi zai baka wannan, kamar yadda muka faɗa ko kamar yadda aka sani a Ohm's law. To wannan gaba ɗayan ka haɗa 2.2 guda biyu zai baka rabin wannan kenan. Bai kai ma ohm 2 ba yanzu wannan, duk girman abin nan, amma watt fa 200. To za ka ga idan ka haɗa nan da nan shine load ɗin kenan. To idan na hauka wannan kuma na sa a jikin batir, shikenan, sai in seta a nan da yake a kunce ne. A nan kuma sai in seta voltage nawa nake so ya tsaya, kuma amp nawa yake ja, watt nawa ne, ya ake ciki. In na seta na danna, shikenan, sai fara aiki. Yanzu dai da yake na gama aikin, da lokacin da nake aiki in na ɗauka da za ku gani screen ɗin nan yana nuna haka, nan da awa 1 ne, awa 2 ne, gwargwadon girman batir. In ya je discharge ya ƙare, sai ya fara alarm p p p, sai in zo in duba, sai in ce to wannan ya bani amp kaza, sai in rubuta, sai ya bani amp kaza, sai in rubuta. Yadda muke yi kenan. Nan wajen kuma gashi nan NTC, negative temperature coefficient sensor. Shi kuma inda kana so ka gane zafin batir ɗin, batir ɗin yana zafi sosai ko baya zafi, sai ka ɗaura a jiki. Sannan wannan kuma 9 to 12 independent power supply. Idan batir naka ɗan ƙarami ne, dole sai ka bashi 12 volt ta nan wajen tukun wannan ai mitan zai fara aiki. Sai ka bashi 12 volt. Amma batir ɗin naka dama ya kai 12 volt, zai yi gwada shi kuma zai ɗauki wuta a jikinsa. Nan kuma akwai relay. Duk lokacin da kake so ya yi amfani da relay, za ka bashi 9 volt a nan, sai ya kunna relay. Nan kuma sai ka yi amfani da ta hanyar relay ɗin kenan.
Wato dai a taƙaice, lokacin da na zo zan yi wani aiki, zan ƙara ɗaukansa ku gani. To in dai ba ka da wannan mita guda biyun, da wannan ko wannan, to abin da na nuna muku na yanzu, batir na e-bike ba za ka iya yin sa mai kyau ba, kuma ba za ka iya gyaran sa yadda ya dace ba, kuma ba za ka iya ba mutum garanti ka ce batir ɗin nan amp kaza ne. Ba a auna shi da multimeter a gane, kamar yadda kullum nake faɗa. Dole sai da wannan mitan. Kun ga ina da batir 18650 guda 12 suna discharging, guda 12 suna charging. Zan ba su wutan su suma ta nan. To ko cell nawa ne da ni, insha Allah a cikin wuni zan yi discharge da charge na batir da yawa. Idan kuma batir ɗin wato ba cell ɗaɗɗaya ba ne, kawai hikima za ka yi, ka samu negative naka ka sa a nan, positive ka sa a nan da waya kawai, shikenan. Tunda ba za ka iya sa shi ba. In batir ɗin na sawa ne, mai yatsa ne, kawai sai ka sa. In ba mai sawa ba ne, ko batir ɗin waya ne misali, sai ka sa waya kawai, ka ɗaura bakin sa nan, jan sa nan, nan ma baki a nan, ja a nan, baki a nan, ja a nan, haka dai shikenan sai ka kunna. Za ka ga wannan yana amfani da wannan, wannan na nan, wannan na nan, wannan na nan, haka dai ga su nan kamar yadda kake gani. Idan mutum zai iya, wani bai da halin da zai haɗa wannan duka, to ko ƙwaya ɗayan ka haɗa zai taimake ka, ko da na batir ɗaya ne. Dan yanzu wayan nan gashi wajen su guda takwas da kuke gani, na bar space a nan wajen, ina so in ƙara guda huɗu, kaga su ma su zama 12 nan, nan ma 12, nan kuma power supply ne. Na kashe kenan, ko da wuta ko ba wuta zan yi amfani saboda DC ne. Haka wannan ma ko ina zan iya tafiya da shi in yi aiki. To gaskiya in baka da mitan nan ba za ka yi abin da yanzu na faɗa maka ba, shi yasa na nuna maka. To sai mun haɗu a wani bidiyo.